Saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa TV Abuja, wanda MU Hausa TV take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, sana'ar mota, gwari, gwangon fawa da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya. Masu kallo da sauraro sai su ji sunan karan kai daɗe da ɗan takaitaccen tarihin ka.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Ibrahim Muhammad daga jihar Sokoto. Na fara kasuwanci tun 1987 a Sokoto. Kasuwanci, alhamdulillahi, kasuwanci ya zamanto mana arziki. Sannan yana fata za a koya ma yara kasuwanci da harkar kafinta da sauran dai ayyuka, saboda kada a bari mutane su zamna sai ko da an yi karatu a sai ake sai aikin gwamnati. Duniya gaba da irin Turai, China da sauran ƙasashe sun samu ci gaba, ba wai kawai suna yi akan harkar kasuwanci, suna yi ne kere-kere da kasuwanci. Mu kuma nan arewacin Najeriya, yawancin mutane za a gani duk wahalar da ake ciki, mutane sun bar kasuwanci ne, an bar mu sauran kabilu na kudu suke yi kasuwanci. Saboda ni da kaina na fara kasuwanci tun 1987 a jihar Sokoto. A wannan lokaci ina da magida, a hankali ya koya min da sannan muna dan harkar almajiranci kamar na addini. To ban saya na yi bara ko na yi wani abu, ni samu magida, a hankali ya koya min yadda ake kasuwanci. Sunan magida na kema Alhaji Mahmuda, ya rasu, Allah ya gafarta masa. Shi ya koya mana kasuwanci. Kuma yanzu alhamdulillahi kamfani na ina da kamar yara kusan 20 da wani abu. Branch, ina da branch kamar irin dai haka, ina da shi kamar guda shida ko bakwai. Alhamdulillah, ina da branch a Sokoto, a na Wuse Market ina da branch ya kai guda uku, ina da shi a Garki Market, ina da shi a Karo da sauran wurare. To kaga alhamdulillah ni na ga fa'idar kasuwanci. Sannan ina da yara na kan wannan kasuwanci da suke yi, ban bar su sun bi ni kawai, na sa sun yi karatun boko, duk yawancin su gwargwado alhamdulillah suna da digiri. Amma sun samu digiri, ba zan bar su ne su yi aikin gwamnati ba. A'a, na so su gada abin da ni, don ni dai alhamdulillah na samu amfani ga kasuwanci. Kira da zan yi ga mutane, kasa koma a ki aikin gwamnati kawai za a yi, a raba, a yi harkar noma, mutane su koma suna harkar noma, ana samun amfani sosai a ciki. Amma in ake dan adam, don mu abin da mutane arewa sun samu gudana, in ake dan wanka mutum gudana da shi, to yawancin mutane duk ba su towa a kama a kasuwanci a samu ci gaba. Duk wanda ya to zama za a yi kawai, duk abin da ka ba su a maimako ya kama nasu branch shi ko sai ya kashe. Na biyu kuma, kasuwanci da ake gani hankuri ake yi. Ko da ka ɗauko yaro ka ke su zamna, yaron ya zamna wata 1, wata 3, har ma ya kai shekara 3, gani kai magida bai san abin da yake yi ba. To kaga duk waɗannan ya kamata a bari. Irin wahalar da ake yi arewa, harkar kidnapping, harkar sake-sake da sauran abubuwa, ba wani abu bane, harka ce ta rashin aikin yi, babu aikin arewa. Saboda na san cewa yare da ni da kaina na san lokacin da na tafi Sokoto, akwai waɗanda suna shaye-shaye, suna son ƙwayoyi. Sai nake, ya an kai kuna waɗannan abubuwa? Sai sun ce a'a, su in sun tashi gida ba su san inda za suna ba. Sai nake, to ku to magani, shin ba ku da gyari ne ko mene ne? To akwai waɗanda gwargwado ni ɗauko gyari na bashi, yau gwargwado suna iya ba sauran mutane gyari. Don mi? Saboda da ba su da wanda ka taimaka musu, yanzu sun samu waɗanda suka taimaka musu. Aikin shaye-shaye da sata da abubuwan suke yanzu duk sun bari, su ma sun zama mutane.
Ranka daɗe, wani irin harkar kasuwanci kuke gudanarwa a wannan
Eh to, wannan kasuwanci insha Allah ni na harkar tuwaruka ne, tuware nake yi da harkar mai na mata, cosmetics. Kuma insha Allah na daɗe, ba yau na fara ba. Duk branch branch dina lallai tuwaruka nake kawowa. Muna zuwa Dubai, kuma muna zuwa China da dai sauran wurare da yawa.
To ranka daɗe, akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan kasuwar?
Eh to, kasuwanci dole a samu ƙalubale da yawa, saboda abubuwa sun yi tsada.
Da abubuwan da muke sai suwa da kamar ake ₦2,000, yanzu sun koma 7,000 ko 8,000. Kaga kwastomomi, don mutum ya sai abu 2,000, 3,000, gobe ya to kake mai 7,000, sai gani kamar kai mai kasuwa kai ne baka da imani. Kun ba haka abin yake ba. Saboda saguna na yanzu akwai kayan da yana zuwa Kamaru, mayukan abin da ce kama gare mu ₦2,500. To yanzu da dola ya yi sama, Kamaru da kansu muka kayan abin za su kama 8,000 gare mu. To kaga da muna ba su 25, yanzu ya koma 8,000. Nawa za mu sayar musu? Mun ce musu 9,000, sai gani suna sawata mu. Sannan na biyu, mu kasuwan mu, alhamdulillahi, abinda muna samu haɗin kai tsakanin kabilu, saboda wannan kasuwa da wahala ha gani an samu hitina. Kuma na biyu, muna da shugabanni gwargwado suna bakin kokarinsu akan haɗin kai. Gaskiya na Wuse Market ba mu da matsala addini, ba mu da matsala komai. Don abubuwan da muka samu, inda matsala ke, za mu yi ƙoƙari mu samu shugabanni mu gaya musu, su ko sai su hada hukuma, sai yasa muke samu zaman lafiya na Wuse Market. Ba mu da matsala, sai dai godiya Allah.
Al'ummar matasa da suke son shiga irin kasuwancin?
To, abin da zan gaya musu cewa, to hankuri za a yi. Duk mai so kasuwanci, abu guda za ka yi, gaskiya za ka bi. Kaka ce a'a, yau zan shiga kasuwanci, yau in zama mai gida. In ka yi hankuri, yadda ka gama gidanka ya zama ya samu wani abu, kai ko insha Allah in kai hankuri, Allah zai taimake ka ka samu wani abu. In mai gida ke fito ku zamna, to sai ka saya amanan nan da ya baka, kai ma ka riƙe amana, insha Allah za ka samu. Amma muddin ka to kake za ku wa kanka dabara, ba Allah za ka sa shi ma dabara ba, to za ka yi wahala. Kira da zawa matasa su hito su bar aikin banza. Sannan in mutum zai kasuwanci, ka diba kasuwancin mai amfani. Akwai kasuwanci da bai da wani amfani. Yanzu har ka su shana ka waɗannan duk abubuwan ba kasuwanci ba ne, sannan ba aiki ba ne. Abin da aiki shine harka kafinta aiki ne, harka kanikanci aiki ne, wannan kasuwanci da muke kuma duk aiki ne. Amma ƙananan abubuwan nan sai ka daɗe abin bai yi ba. Don ka ga wani yaro ne, ka ga wannan agogo ka sai suwa, yau da gobe in Allah da nan da shekara 2, shekara 3, za ka gani yana da ƙaramin sabo. Don mi sai ake mu kasuwanci? Duk abin da bai da amfani, ƙananan abubuwan nan ba, insha Allah ba su da wani amfani ga matashi.
Son hada-hada da wannan shago, wani irin nau'in turare kuke sayarwa, kuma akan farashin sari ne ko ya
Eh, mu insha Allah sago mu muna sari ne, muna ba yan supermarket sari. Sannan irin turaruka dai gwargwado yawancin su muna da designer, manyan designer, muna da ƙanana, muna turaruka na 450,000 kwalba ɗaya, muna turaruka na 35,000, muna turaruka na 15,000, muna da turaruka hannun ₦5,000. Daidai ƙarfi abin da gare kan ka to sago mu, insha Allah za ka samu abin da kake buƙata. Ok, muna block 4 sub 28, block, yes, block 4 28, ana Wuse Market. Ka to daidai inda aka sayar fura nono, sago na suna na Alhaji Ibrahim Muhammad, BH Cosmetics. Sannan BH Cosmetics, insha Allah duk wuraren da kun tambaya na Wuse, irin Sagalin ko sauran abubuwa, duk muna da branch. Branch mu ba wuri guda bane, muna da wurare da yawa insha Allah. Kuma sannan muna ba da sari, wholesale muke saisuwa, wholesale irin manyan supermarket duk muna ba da sari, irin su Amingo da saurawa supermarket duk muna ba da sari insha Allah. Yawa yawa.